Alaikum masu kallon mu, barkan mu da warhaka. Barkan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin na Duniyar Soyayya mukan kawo muku hirarraki, sharhi da tsokaci a kan zamantakewar aure da ma soyayya baki ɗaya. To yau muna da babban bako wanda na fi kiran shi da malamin soyayya, amma kafin gabatar muku da wannan babban bakon namu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci masu kallon mu. Yanzu nan zan nuna muku wannan bakon namu wanda ba kowa ba ne illa Ibrahim Hussein Abdulkarim, wanda aka fi sani da Zita, kuma yau za mu yi magana ne akan alamomin miji na gari. Barkan ka da zuwa wannan shirin namu, Malam Zita.
Assalamu alaikum, barka masu kallon mu.
To barkan mu. Kai tsaye yanzu dai zan fara maka tambayan namu wanda na farko shine, menene miji na gari?
Definition na miji na gari, idan aka ce za mu yi muna mu bayani nan, to sai dai mu ce a koma wurin malamai. To amma kuma ana son irin namu mu kuma da muke namu bayani kan al'amuran yau da gobe da kuma abin da ake kira psychology na human beings, shine yadda ɗan adam yake tunani. Sai kuma mu ɗan makala shi da addini ɗin a hankali a hankali, wanda dai mu ba malamai ba ne, saboda mutane su fahimta. Idan aka ce miji na gari, inda muka bi ta hadisi, shi hadisi ya ba mu shi cikin sauƙi. Ya ce idan mutum ya zo neman auren ‘yarka, ya zama mutum ne mai addini kuma mai kyan hali, to ku ba shi auren ‘yarku. Kaga inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka, kaga ya nuna cewa wannan shine mutum na gari. Sai ya ce mai addini, bai ce mai karatu ba. Sannan ya ce mutum na gari. Mutum na gari haka sai ya ce mutumin kirki, kaga ya faɗaɗa me ya ƙunshi a ce ma mutum mutumin kirki ne. So sai ka haɗo wannan abin addini da wannan abin da ya shafi abin da ake kira mutum na gari, to in ka haɗa shi ne sai ka fitar da wa za a ce miji na gari. So kuma ba ka iya fitar da namiji na gari sai ka gane kuma abin da ake ce ma impulse, shine kamar su a mahangar mata, ita mace a wurinta me ta ɗauka akan cewa namiji na gari, saboda ita ke addu'a ta ce Allah ka bani miji na gari. To amma haka ita cikin zuciyarta ya kamata tana da cikin zuciyarta, to menene wannan hali da take tunanin shine miji na gari? Definitely miji na gari ba ta ce mutum da ke shaye-shaye ba, ko mai neman mata, ko mai kaza, ba su bai ciki. To shine yanzu za mu yi magana muka ce miji na gari, to ana magana ne ta akwai wasu abubuwa kuma da mace take duba bayan ya zama mutum na kirki kuma ya zama mai addini. Menene waɗannan abubuwan da ake buƙata? Na farko ya zama mutum ne yana da respect. Shi soyayyar nan tana da wahala in babu me respect da Hausa? Shi ne biyayya, yauwa, respect. Ya san menene mace da muhimmancin mace. Saboda ita mace ba ta da wahalar namiji ya gane wace ce mace, tunda kaga yana da uwa. Bayan uwan nan kuma ta ɗauke shi wata 9, ta yi naƙuda shi, ta haife shi, sannan ta kula da shi har zuwa girman shi. Kuma kowane namiji da ka gan shi yana da alaƙa sosai ta kusanta sosai tsakanin shi da shi da ya mace. To ya kamata duk inda ya ga mace, lalle mace ba abu bace wanda zaka taka ta ka wuce. Da haka nan in dai kana respecting ɗinta, to dole sai ka respecting asalinta inda ta fito. Tunda an ce ana auren mace kan asalinta ko kyanta ko wani abu nata da sauransu, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu zaɓi wadda take ta da addini, shi ma za mu kawo kan shi. Amma abin da ake so shi respect shine kai respecting choices nata. Tana kowace mace tana da wasu abubuwa da sun suka kulli shine kamar values ɗinta. To in ka zama baka respecting abubuwan da take so, to zai wahala ka zama namiji na gari a wurin wannan mace. So yana ciki ya zama akwai respect. Bancin shi kuma akwai abin da ake kira ne zama namiji ne wanda bai da zargi, ya zama yana da trust. Shi zamantakewa na aure bai yiwuwa babu abin da ake kira trust. So kafin mace ta kira ka da suna namiji na gari, sai ya zama kai mutum ne kana da trust, kana da yadda da ita, in ta gaya maka za ka yadda. Sannan kuma mace tana son abin da ake kira attention. Lallai tana son attention ɗin nan kan abubuwan da suka shafe ta da kuma abubuwa ƙanana waɗanda kai kana ganin kamar ba su shafe ta ba, amma ita mace tana son ana kula a bata wannan attention. Shi yasa lokaci za ka ga ko da a ce chatting kake, ta zo tana maka magana gida, sai ka ɗan aje wayarka ka saurare ta. Ita tana son me? Tana son a saurare ta. To in ta roki Allah tana cewa Allah ya bani miji nagari, tana cikin wannan halin na mutum wanda zai saurare ta yana cikin miji nagari.
Bayan haka nan kuma ka so uwayenta da kuma danginta, saboda mace ba ta son a so ta in isolation. Za ka ga namiji, za ka ce maka mijinta ne, amma ya tsani uwarta. Yadda dai a ce uwarta kila tana da wasu hali wanda ba su da kyau ko wani abu, to amma ya kamata ka taushe zuciyarka, ka zama abin da ake kira compromise, shine ka dan taushe wani abu da ko da baka jin daɗin shi, saboda takan ji daɗi idan kana son abin da ake so. In kuma bazawara ce, tana da ƴarta, ta da me ake kiran shi, agola ko? Shi na an kawo ɗanta da ɗanta da ɗan mijinta wancan da ta rabu da shi.
Aka kai wani
To ya kamata ka nuna irin soyayya kai ma naka akan wannan abubuwa. Sannan kuma abin da mutane ba su gane ba, ko da yaushe da an ce mutum ustaz ne mai gemu, ba dalili ba ne kuma ya iya soyayya, saboda ita soyayya wani abu ne ko kai ne ake ma kasan kowane irin Qur'ani, to dole kuma sai ka koyi soyayya. Shine wani malamin mu yake ce mana, ka zama ustaz amma kuma ka iya soyayya, saboda wasu malamai da yawa za ka ga ustazancin amma kuma babu soyayya. So akwai abin da ake ce ma kuma tausayi. Yanzu lokacin ka ji mace tana cewa Allah ya bata miji na gari, to tana tunanin namiji wanda yana da tausayi. Wasu da yawa za ka ga ba su da tausayi tsakaninsu da su da matarsu. In ba ta da lafiya bai damu ba, in ya fita bashi ofis ba ya kira da rana ya ji ya bata tun da safe ta tashi ta ce mishi tana jin laulayi ko tana ciwon kai ko tana ciwon baya, ko ya bata ta yanki wurin mishi abinci da sauransu. Yana cikin kulawar da mace take so, in ka je ofis ka kira ka ce ya kafanki, ya kanki, ko kuma mama ta ce miki ta kira ta ka ce mata mamanta ba ta da lafiya, to zuwa an jima ya kamata in ka dawo ba sai ta tuna maka ba, ka tuna ka ce maki ya goggo, ya mama, ya jikinta. So wannan yana cikin irin matan da mata suke kira in sun ce miji na gari. Bayan haka nan mata su mata ina magana sai su ce ai wani lokaci ban maganan arziki. To ko da shi abin sa bani maganar arziki ma.
Ina da niyyar
Yawwa, ke ma za ki tambaye ni. To shi ma manzon Allah, saboda su abin da suke tunani miji na gari shine miji wanda yake da kuɗi. To gaskiyar labari shine, wato idan miji bai iya miki soyayya ba, za a iya kai ki a sauko cikin gidan da ya fi kowane girma. Amma na gaya miki, saboda rashin jin daɗin soyayya sai kin tsammanin cikin toilet kawai kike kwana. Saboda gidan za ki gaya miki ɗan ƙarami, za ki ci azaba, saboda me? Ba kya jin girman wannan kuɗin. Sannan wa'inda matan da suka yi wannan auren za su muku ita za su gaya muku labari haka. Sannan ba wai da kin aure mai kuɗi shikenan kin samu soyayya ba, haka yake ba. Wani baki ma samun lokacin shi.
To wai ina wannan maganar da mutane ke cewa, na katse ka.
Yana cikin-
Ina wannan maganar da mutane ke cewa soyayya ko zaman aure ba shi yiwuwa sai da kuɗi?
A'a, wala yana yiwuwa sosai, yana yiwuwa. Talakawa sosai suna rayuwar kuɗi. Uwayenmu sun yi wannan zaman in zai iya fita ya nemo abu babu kuɗin. Ita su abin da ake nufi kuɗi shine ya siya miki mota, ya kai ki umra, ya kai ki haji, kina cikin katon gida, za ki yi oda a kawo miki shawarma duk wata, zai ɗauki kuɗi ya baki. Wannan akwai matan da yanzu wannan abin lissafa miki duk an musu kuma ba su jin daɗi, sun fi kowa baƙin ciki. Akwai da kuma mijinta bai taɓa mata wannan abin lissafa miki kuma ta fi kowa farin ciki. Wato idan da Allah ya alakta jin daɗi na soyayya da kuɗi, da za a ƙwari mutane da yawa. Shi kuma Allah, Allah ne, just Allah shine Allah, yana da rahama shi sosai. To cikin rahama shi shine sa sai bai ɗauke ma wani ba, kamar ciwo ne yanzu. Duk da in kana da kuɗi kana da daman ka je asibiti, ka je ka samu magani, ka sauran wasu abubuwa, amma bai hana wanda ke kuɗi ya rashin lafiya ba, wanda baya da kuɗi ya rashin lafiya, wanda ke da kuɗi ya yi baƙin ciki, wanda baya da kuɗi ma ya baƙin ciki. Haka shi ma soyayya, wanda ke da kuɗi ya yi soyayya, wanda bai da kuɗi ya soyayya. So duk wannan attribute ɗin ma da muke faɗi, ba a jin daɗin soyayya sai mutum biyu sun yi niyyar su ji daɗin soyayya sare. Duk abin da zai faru, duk kayan matan da zaka sha da kayan mai za a yi, duk bai sa a yi soyayya a cikin gida sai mace da miji sun yi deciding cewa suna son su gina wani gida wanda kuma dukansu za su yi sacrificing din wannan damar da suke da ita da wannan ana kiran shi pride da ego, shine jijji da kai ɗin nan da namiji yake da shi da ita ma mace take ci. Gari miji na gari ana son ya zama is supportive. Matarka tana yawa tana da aiki, likita ce ko wani abu, ya kamata a jikinka ka nuna cewa lalle lalle kana tare da ita cikin wannan sana'a da take yi, ko kuma kana tare da ita cikin wannan abin da take son ta yi achieving na rayuwarta. Yan makaranta ne, za ta yi abin da ake cewa teen day break saboda tana da exam, ki ka aure ta tana karama, tana makarantanta. To ya kamata kai ma ka nuna mata kana tare da ita a cikin wannan. Kai ma ne ya kamata ka tare da ita cikin dare kai karatu, ko da kai zaka nuna mata wani abu, ce to ninke miki kin tuna kaza, ko kuma zo ki min presentation na kaza, ta ji kamar cewa kana tare da ita wannan abin. To kowace mace take roƙon Allah da miji na gari, yana cikin irin wannan mijin da take tunani da shi. Sannan kuma mata da yawa sukan nemi arziki na maza, Allah ya sa yana da arziki. To yana cikin hali namiji shine rashin rowa. Miji na gari yana cikin maza waɗanda za su zama namiji ne amma ba marowaci ba, saboda idan ka zama miji kuma namiji, Sannan kuma kana da rowa, to gaskiya ban taɓa ganin mace ce ta yi addu'a ta ce Allah ka bani miji na gari ka zama cikin miji mai rowa ba. To ya kamata a ce lalle baka da rowa. Bayan wannan kuma, tunda a gurguje muke yi, akwai maganar tsafta. Miji na gari yana cikin miji mai tsafta. Tsafta kuma ta ƙunshi komai, tun daga ɗakin shi zuwa motar shi zuwa mashin ɗin shi, babur ɗin shi, singileti, buroshi da sauransu, duk yana cikin abin da ake kira tsafta. So kowace mace take roƙon Allah, Allah ba ta miji na gari, tana tunanin har da miji wanda yake ɗan gayu, wanda yake ya iya sa ya kwalliya, ya sa kaya masu kyau da sauransu ya fita. So bancin wannan kuma ya kamata ya zama kuma namiji na gari ana son namiji ne mai kalmomi masu daɗi a bakin shi. Wanda ko da namiji bai iya ba, ya kamata mu buɗe wata makaranta wanda za mu riƙa koyan, saboda mafi yawancin mazajenmu da matayenmu ma yanzu kalmomi sun yi ƙaranci masu daɗi a cikin bakin maza. Za ka ga kowace irin kalma za a iya wurga wa mace, ita ma mace kowace wurga za ta iya ba iya magana ba.
Gaskiya ba su iya magana.
So ya kamata akwai kalmomi na soyayya. Sannan bancin kalmomi na soyayya akwai irin ma motsa jini, motsa jiki na soyayya, shine body language. Akwai abin da idan matarka ta yi, kai kanka ka san cewa eh, ba kai mata mai daɗi ba. Ba sai ta gaya maka ba, kawai a ido in ta kalle ka kara ya kamata ka gane.
Yau da gobe.
Ke ma yauwa, ke ma kina fahimtar wasu abubuwa wa'inda yake. To ya kamata a ce mun nemi irin kalmomi ɗin mun iya su. Laraba suna da rich in culture nasu, za haka suna da abubuwa da yawa da sun ba su sunaye wa'inda suna yi. Mu ma da duk muna irin wa'innan abubuwan, yanzu ne dai muka samu muka watsar.
To, ba wai na katse ka ba ne, amma ka san tambayoyin suna ɗan yawa, kuma gashi nan lokaci mu ba wani yawa gare shi ba. To yanzu nan zan ƙara yi maka wani tambaya. Ka mana magana akan wane ne miji na gari. To wasu alamomi ne ya kamata a ce miji na gari yana da su?
Ai su ne wayannan nake ta miki bayani. Su ne dukkan
Ka faɗa mana menene. To yanzu nan yadda zan sa tambayar ne. Ni mace ce, akwai mata masu kallon masu ɗimbin yawa. Ta yaya ne mata za su iya gane cewa ai gashi namiji ya zo gurin da ai shi miji na gari ne? Ka san aka ce ba tukunya ba ne bare ka kwankwasa. Ya zan yi in gane miji ya zo guri na, namiji ya zo guri na, ya zan in gane cewa wannan miji ne na gari?
Ok, shi akwai abin da ake kira ruhi a jikin mutane, wanda shine kamar spirit naka. A wani lokaci daga mutum ya zo wurinka za ka ji a cikin zuciyarka cewa kamar wannan mutumin za ka samu ɗan ɗas-ɗas a cikin zuciyarka in ka ga mutum. So ana kiran wannan abin yana zama abu kamar trigger ne ka fara tunani. Sannan lokacin da kuka zauna kuna magana da shi, za ki gani mai fushi ne ko mara fushi ne. A ga mai tausayi ne ko mara tausayi ne. Ba wai soyayya kawai da hirar da ya kawo miki ba. Sannan lokacin da kuke hira kin ji shi ya ce zai tashi ya sallah, kin ji shi ya ce zai yi azumi, ko kin ji shi yana magana saboda uwar shi da kuma 'yan uwan shi. So wayannan abubuwan su ne ake harhaɗawa. In ka haɗa su sai ka fitar a cikin zuciyarki cewa lallai irin wannan mutumin, wa'annan halayen da na lissafa ɗazu. Sai ki ga wa'annan abubuwan da na lissafa, ki za ɗauki paper ta da biro da nake lissafa, suna da yawa, sun fi sauran 18 ko 20, don ki hana in kawo sauran ne. So amma yana da yawa idan mutane suka rubuta irin wannan da ɗan faffaɗi su ne alamomi. In kika ga yana da irin wayannan alamomin, to su ne sai ki fara tunanin cewa lallai miji na gari.
Irin waɗannan abubuwan da ka fara faɗa kenan da farko, su tsafta, addini da sauransu.
Yawwa. Amma abin da ke sayarwa da addini da sauransu. Amma abin da ya sa matan mu suke shan wahala wurin soyayya shine idan namiji ya ga yarinya ya ce mata ina son ki, abin da yarinya take fara tunani ranar biki da an yi aure. In kai wannan tunani yana da wahala ka fahimci mutum kuma ka gane shi. Kamata ya ki fara tunanin shi a yanzu. Kar ki ɗauke shi kai shi wancan lokacin inda an je an yi aure, ki fara tunanin shi, saboda in kika saki zuciyarki yanzu, saboda idan wani saurayinki na jiya ya taɓa ɓata miki rai ko ya miki wani abu, to da zarar kika fara tunani da wannan tunanin wancan tsohon saurayin naki ko tsohon mijinki, zai yi wahala ki ba wannan da ya zo sauƙi ya samu damar shiga cikin zuciyarki. So babban matsalar da muke da shi shine we are not sharing love, we are extracting love.
Everybody, kowa na son a ce shi kawai ana son shi, amma shi baya tunanin abin da zai
Eh, shi abin da zai ba da nasu. Za ga wata yarinya yanzu za ka yi tana mata ta ma complain, ta ce maka ai wannan saurayin nata mako rowan tsiya, ai wallahi bai taɓa bani komai ba. Sai na tambaye ta na ce mata ke kuma me kika taɓa bashi? Ba ta ƙara bani ansa ba, ansa ta ƙare.
Wanda ita kawai ita a bata soyayya take ba ta iya badawa.
Kin gani da ne ke sai na tambaye ta, eh, sai ta ce mata ke kuma me kika bashi? Sai ta yi shiru. Sai na ce mata kin ga tunanin da yasa abin ya lalace kenan. Ai duk lokacin kika samu namiji, ko da a ce yanzu misali kin fara service corper, ana biyan ki sai 30,000 da ake biyan su da wani abu. Kika sa mishi kati na ₦1,000 duk lokacin ki karɓa abin da ba wai kin zama wawiya ba ce. You understand? Tunda shi ma yana miki, kamar kina koya mishi ne. Ko da shi bai iya ba, zai fara jin kunyar shi ba bai yi ba.
Amma idan ya zama da kullum ke kuma, idan namiji ya lura cewa komai ke kike so, to sai fara withdrawing kanshi, saboda yana ganin zaki zama mai lalura nan gaba.
Nan gaba.
So shi mutum a cikin shi san ce mu muna magana ne, ba wai muna ta kawo hadisai da aya bane, amma shi mutum akwai abun da ke ɗabi'a ce tashi. Shi mutum yana ɗabi'ar bai son wahala. Idan macen ba ta son wahala, shi ma namiji baya son wahala. So yakan hangargo yarinyar da za ta bashi wahala. Shi yasa ake cewa tsawwala wanda ake na lefe da sauransu, wani lokaci yakan zama abin da yaro ke hangowa, wani lokaci ya gudu. Za ku zo yauwa, za ki ta ce mishi ya fito, ya fito. Shi ba wai ke ce baya so ba, ba kuma soyayya ce baya ji ba, but ya ga wani abu da ya gani alamomi a gidanku da wurin mahaifiyarki da kuma auren sister ki da aka yi ko antin ki da aka yi, ya san ba za a mai sauƙi ba. To rashin ba za a tausaya mishi ba, to zai sa duk lokacin kika yi sai ya ga kamar wani babban sha'ani ne zai yi. Amma da ya san ki cewa ke mai son shi, ke mai sauwaƙa mishi ne, to za ki ga kin ba shi confidence cewa ya fito ya yi magana. Mafi yawancin mata sun kasa sa mazan da suke soyayya da su har yanzu su fito su.
Wannan magana da kai ina da tambaya akai, amma sai mun dawo daga hutun rabin lokaci.
To, insha Allah.
To masu kallon mu, kuna sauraron, in yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Duniyar Soyayya, wanda muke magana akan alamomin miji na gari tare da Ibrahim Hussein Abdulkarim. To yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu. Barka da dawowa daga hutun rabin lokaci, masu kallon mu, shirin Duniyar Soyayya, kuma tare da Ibrahim Hussein Abdulkarim, wanda muke magana akan alamomin miji na gari. To gare ka, na ce akwai tambayar da zan maka kafin mu je hutun rabin lokaci. To yanzu nan kana ƙoƙarin ka ce mana ko da a ce namiji shi ga miji ya zo kuma nagari ne, halayyar mace na iya sawa ya daina yin abubuwan da ya kamata ya yi a matsayinsa na miji na gari kenan.
Eh, miji na gari daban yake, mijin zaki aura daban ne. Ko mata da kowa su fahimci haka. Shi yasa mu muke musulmai. A cikin musulunci akwai wani abin da ake kira cikin rukunan imani wanda ake kiran shi ne ƙaddara, da abin da yake na gaskiya da wanda abin da yake mai daɗi da wanda bai da daɗi. Ba ka zama musulmi sai ka yarda da ƙaddara. Ƙaddara kuma ita ce shine wane zai zama mijinki, wane ba a rubuta miki ba cewa ba zai zama mijinki. So haɗuwa da mutumin kirki da mutum miji na gari da wanda ya zo soyayya, da shekarun da kuka yi da lokacin da kuka zauna kuna soyayya, dukan shi ba shine dalilin cewa Allah ya rubuta shi mijinki ba ne. So a ran da aka ce rabuwa ta zo, akwai sabo ne za a ji zuciya ta sosa, amma ai akwai wani superior bishi Allah ya riga yana rubutawa ma mutum abin da mutum zai yi. Haka muka yadda a musulunci. Da haka idan aka ce wannan ba zai aure ki ba, ba hasara ce kika yi ba. Allah ya duba ya ga cewa lalle lalle wannan bai miki ba, kuma ba shine irin mijin da zai baki ba, saboda Allah yana da irin wanda tuna irin nashi tsari da yake da shi ya rubuta miki. Wannan zaman da kuka yi da wannan soyayya da yake sai ya zama kamar lesson ne, ya koya miki wani abu ne, sai ki gani to da me da me kika koya a wurin wani. Ba daɗi lallai zaki ji a zuciyanki ta sosu, saboda duk abin da ka saba da shi, ko mage ne ka saba da ita, aka ce miki yau ba kwa tare, zaki ji zuciya ta sosu. Amma idan kana da imani, ka yarda da kaddara, zaka samu sauƙi a zuciyarki cewa lallai ba ka. So mutum na iya zuwa a yi soyayyar kuma yana mutum ne na kirki kuma mutum na gari, amma kuma Allah ya ƙi ba da dama na cewa za a auren. To duk lokacin da irin wannan abu ya faru, farko sai ka gode ma Allah cewa lalle Allah ya hango wani abu, shi ya sa Allah. Wasu kuma sukan nace su nuna sai an yi, ko da ta wurin boka ne, kuma za a yi a shiga cikin tashin hankali, a shiga cikin wahala. A lokacin za a ga ana nadama, ana tunanin ashe wani haka yake. Sai kuma ka fara tunanin cewa lalle Allah ya maka kukan kurciya, ya nunnuna maka shi da rashin abu ne a lokacin da ake waje ba a samu aka shigo. Abin da duka yawancin ɗan mata suke faɗi akan cewa an yi breaking heart ɗinsu shine ka saki abin da Allah Subhanahu wataala ya baka na sharaɗi. Ka shiga soyayya wanda ake cewa non halal relationship. Wanda kuma Yauwa, an shiga shan minti.
Kanawa suke cewa shan minti.
Wanda kuma shi yanzu kin yanke kanki tsakanin Allah ya kama miki. Yanzu tsakaninki ne da how evil you are and how evil shi wancan namijin yake. Wanda ya fara kwashe kafan wani zai kwashe kafan wani.
Sannan kuma sai aka zo aka samu 'yan mata da kuɗi, wai da kwaɗayi. Kuma kwaɗayin nan sai ya zama sai kai mamakin cewa za ka ga yarinya ma da haya da gidansu a status na gwamnati da mu kwaɗayinta. Sai ka isko 'ya'yan talaka wani lokaci sun ma fi kangewa kan 'ya'yan masu kuɗi a wurin kwaɗayi. Shi kuma kwaɗayi yakan kawo wulaƙanci, tashin hankali, dole ki bada jikinki saboda kina da kwaɗayi. So wannan kwaɗayin da 'yan mata suka sama kansu yanzu, tana son ta yi kwamfuta, ita ma iPhone take da shi. Babanta ba zai iya saya mata iPhone ba, amma saboda ƙawarta tana da iPhone, ita ma za ta samu iPhone. Ina ta samu wannan iPhone ɗin? Wurin wani. Kuma in ta tashi wurin wani nan ba za ta zama saurayi ba, saboda duk ɗan saurayi da ya samu aiki na shekara 25, 20 zuwa 27, 30, shi kanshi ya gama kanshi sayan ma kanshi waya.
Shi yasa yanzu
So dole to ruwa za ta je, za ta je wurin wani babban sanata ko wani babban mutum. Shi kuma wannan mutumin da matan shi da 'ya'yan shi ya ma riga ya gama aure. Zai bata waya, in ta zo wurin shi za ta ba shi labarin soyayya ne? Ba soyayya za ta so yi wurin shi ba, shi zai zo ne kawai saboda jikinta. Yana da cuta, bai da cuta, ya san abin da yake, bai san abin da yake ba. So haka ake ɓata kowa. Su ma babban mutumin yanzu, shi wannan yanzu babban mutumin da ta zo wurin shi zai amfani da shi ma fa yana da 'ya'yan. So idan ya kalle ta, ya aka kai ta cikin ɗakin shi, ya ganta ta zo daga makaranta, ta baro makaranta, misali a ce tana Alƙalam ko tana Alhikima ko tana Abti ko tana wani abu, an baro, ta baro makaranta ta shigo jirgi, uwayenta ba su sani ba, ta zo wurinka. Kai kuma 'yarka yanzu tana makaranta wata makaranta, kai kuma a London. Kai yanzu kai bai kamata a ce kana zaune ka kalle ta ka ce mata, ni fa in wannan 'yar wani ce ta baro makaranta ta yi sneaking ta zo wurina, so ni ina tawa take yanzu? Kaga mun zama society ne wanda mun kasa gane inda za mu kai kanmu cikin wannan matsala. To kuma ya kamata a ce ana tattauna irin waɗannan abubuwa ba don komai ba saboda uwaye na ganin sun yi trusting 'ya'yansu. The trouble is that wata rana ina so in samu program in zauna in gaya ma uwaye, na san 'yan mata su ce off the mic. I'm not going to off the mic a lokacin.
Faɗe ta kowa ya
Zan faɗe ta uwaye su gane cewa lallai 'yan innocent yaran nan da kuke gani gaban ku, gaskiya da ana innocent. Ba mu san 'ya'yanmu ba. Shine gaskiyar labarin abin da yake faruwa a arewa. Sai sun shiga aure ne muke fahimtar cewa ba mu musu tarbiyya ba ko mu kyautata musu ba. Mun kai lokacin da ilimi wajibi ne ma 'yan mata da mazan gaba ɗayansu. Amma haka ma wajibi ne har yau duk malaman da suke ta surutu ake ihu kan issue abubuwan da ke faruwa na zinace-zinace da luwaɗi da lesbian da sauran abubuwa. Amma ba mu kamo hanya har yau, ban ga wani abu guda ɗaya wanda muka kawo wanda za mu gaya musu. Kawai abin da muke cewa a ji tsoron Allah. Shi kuma Allah da ya saki Qur'ani, ya kawo mana Qur'ani, ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya san cewa kalma kawai ba za ta yi ba. Sai sa aka kawo hukunci, aka kawo abubuwa wanda aka gindaya saboda a samu a maida wannan. Ko a Turai yanzu, ko a Turai ko a Washington kake yau, babu titin da zaka je ka ɗauki karuwa ka je ka yi lalata da ita. Doka ta hana a ƙasar Turawa ma. Amma mu nan a garuruwanmu nan a ƙasar Hausa, a garin Kaduna, akwai inda namiji ke tsayawa in kana son ka yi luwaɗi ka je ka ɗauke shi, ka ɗauke shi a arewa a yanzu.
Wannan ko in ce maudu'i ne na wani lokaci.
Wani lokaci, yawwa, za mu yawa mu kawo shi, yawwa, saboda mu buɗe, saboda uwaye da yawa sukan zauna suna gani wasu 'ya'yan matan a cikin gidansu.
Tana da rikitarwa saboda ni kaina abin ya juya mun kai
gaskiya. Amma mutane da sun wanda suke Kaduna sun sani. Sun san wurin, ana kiran shi Katuru Road. Kan Naf Club wurin hanyar take. In ka ji da dare ba yau da nake magana yau da daddare za ka iya zuwa, za mutum zai duba ya gani. So society ɗinmu ya wuce inda muka gan shi, amma saboda mun iya kwaskwarima, mun iya nuna Allah da Annabi, sai mu ɗan goggoge abin a sama, sai a bar magana tana ta ruruwa a ƙasa. 'Yan matan da aka yi raping ɗinsu suka taso suna ƙanana, da wanda aka molesting ɗinsu a cikin gidajensu da uwayensu, da waɗanda aka lalata, duk suna da yawa. Amma ba mu da wani shimfiɗa ko wani tsari na doka wanda zai iya hukunta waɗanda suke irin waɗannan abubuwan, saboda a maida abun yana da wahalar yi. So har mun kai lokacin da yanzu an kawo lokacin da zina ta fi aure arha.
Haka ne, shi yasa yanzu na aure
So shi yasa yanzu yauwa yake da wahala saboda yaran
Zaka ga namiji ko da bai ba ruwan shi da shi ya zama nagari ko wani abu, zai ce tunda zai iya samun mace kai tsaye ba sai Haka.
Yawwa, to yanzu kin gane labarin inda nagari yanzu. To yanzu kin ga ba magana nagari ba ne yanzu, shi yana ganin cewa bai da wani abu. So dole sai mun gyara waɗannan abubuwan da muka samu kanmu a ciki. Society na cikin tashin hankali sosai.
Saboda kuma akwai abubuwan da mu a al'adance sai a ce ba a maganar su, a kulle su, a yi duk da kuma mun san cewa su ne matsala, amma za ka ji an ce off the mic, kada kada
Gaskiya gara a insha Allah zan kawo wannan maudu'in a shiri na gaba ko kuma na gaba ne, duk sanda ka samu daman ƙara dawowa wannan ɗinmu, studio ɗinmu.
Insha Allah.
To sai dai a gurguje daga ƙarshe, ko kana da wani bayani ko wani shawara da za ka iya bamu akan wannan maudu'in?
Eh, abin da nake son in ma mata magana, tunda ana maganan namiji na gari ne. So shi soyayya ba wurin wani ake samu ta ba, kai ke gina soyayya a wurinka. Haka nan mata ya kamata su kiyaye da me suke turawa a cikin ƙwaƙwalansu. Wani irin labarai suke ji, wani irin novel suke karantawa, wani irin fim suke karantawa. Shi yana building abin da ake kira subconscious mind. Akwai cikin ƙwaƙwalwar mutum inda yake aje abubuwan da bai ma san shi ya aje su ba. Ita kuma ƙwaƙwalwa, abin da take lokacin da tashin hankali ya zo mata ko wani abu ya zo mata, takan sheƙa ne ta ɗauko wannan reference ɗin, kamar shago shago ne na littattafai. To da shi take ɗaukar reference, sai ta gaya maka cewa kai wannan shine solution ɗin za ka fita cikin wannan matsalar. So idan baka tura mata abubuwan da yake na kirki ba, a shi yasa ka ga duk da wasu za ka ga mata suna cewa ba namiji ya kamata ki ma namiji girki ba, namiji ne ya kamata ya kawo miki abinci da irin wannan surutan da sauransu. Ina gaya ma 'yan mata cewa shi girki yakan ɗauke maka hankali kan wasu abubuwa da ya kamata ka zauna kana tunani. So ka koye su, ka koyi yadda ake baking da cake da sauransu. Yau in kika ce za ki yi cake, za ki samu awa 3 ko awa 4 za ki ɗauke da maki kanki da ki je kina ta waya da sauran abubuwa kina duba, kina da wani abu da za ki tafi ki je ki da rayuwanki, ko ɗinki, ko ki koyi salon, ko ki sami ko makeup ya kika zauna kika ce za ki yanzu, za ki ɗauka awa 1, awa 2 kina ƙoƙarin ki wannan makeup ɗin. So kada mace ta zama irin idle mind, ta zama ƙwaƙwalwa an bar ta a sake, ba a bar ƙwaƙwalwar ta samu wani abu da za ta riƙa yi ba. Sannan kuma irin ayyuka na NGO. A ko da kina unguwarku yanzu, kin gama makaranta, kin gama jami'a ko kin gama secondary school, ki ku haɗu a cikin unguwarku ku creating kamar wani ɗan NGO. NGO ɗin nan wanda zai taimaka na mata su taimaki kansu ko da sana'a da kuma irin abubuwa da za a yi da discussing da ɗan ciwuwuka haka da za ta gani, ko da baki je school of nursing ba da sauransu. As a caregiver, ke mace, kowace mace tana cikin wadda tana taimaka saboda kina da 'ya'ya da za ki yi. So akwai abubuwa, yanzu yaro ya yanke, ya za a yi? Ai ba sai kin jira asibiti ba ne. Akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mace ta sani wanda za ta yi equipping kanta da su. A kada ki zama doluwa sosai. Kowane namiji na son ya ga mace tana da ɗan level of ta ɗaga kanta, ta yi upgrading kanta kan wannan abu. So abin da ke ba da shawara shine 'yan matan ya zama sun gyara kan, sun shirya kansu kan soyayya da irin mazanmu. Wato mazanmu suna da taurin kai, suna da jijji da kai, suna da abubuwa da yawa wanda ƙalilan daga cikinsu ne shi ma saboda tasowa society. Ba su taso cikin inda aka yi molding ɗinsu su samu irin wannan respect ɗin da duba kan zuwa ga mace ba. So sun riga sun taso da wata irin rayuwa wadda dole ne sai mun dage a al'umma ya zama mazanmu su ma sun samu wa'annan irin dama sun fahimta. Kaga akwai namijin da bai son a ga yana kula da matar shi saboda ka a ce mishi mijin hajiya. A wai shi bai son a ce mishi mijin hajiya, shi yasa to ba zai mata duk wa'annan Bai zai ma nuna ba, sai shigo cikin abokan shi riƙa nuna cewa shi wani bardi ne.
Shi ba zai ma nuna ba.
To wani ya magana bardi akan matarka?
Shi a ganin shi shi ya
Shi yana ganin kamar ya ci ya ci, amma ai kaga ba wani maki da za a baka, tunda yanzu misali yanzu shugaban ƙasar America in zai fara magana, za a fara cewa he's a family man. Ko yanzu ka je Twitter din shi, za ka ga cewa za a ce maka, za ka kowane mutum he's proud, kuma daga fara magana zai fara magana matana da ‘ya'yana, sannan sai shiga magana ya shiga magana, saboda alamar ka iya riƙe gidanka shine alamar shugabanci, cewa za ka iya riƙe mutane, za ka iya riƙe al'umma.
Kafin ya shiga al'umma.
So ya kamata mu ma yanzu ko da siyasa ta zo nan 2023, ya zama yana cikin abubuwan da muke lura da su idan muna maganar tafiyar 'yan siyasa. Saboda me? Idan 'yan siyasa suka zama, ya zama dan siyasa ne a gidan shi ba a jin daɗin shi, a ofis ba a jin daɗin shi, a unguwa ba a jin daɗin shi, amma kuma ana son a mai gwamna ko a mai shugaban ƙasa ko a mai kaza.
Ba zai yi ba.
Haka ba zai yi ba. So ya kamata ya zama yana cikin abubuwan da muke lura mu ya nuna wa'annan mutane suna da irin wannan qualities din. Sannan wa'annan abun mu ƙoƙari mu tura ma 'ya'yanmu. Shi yasa muke ta magana kan issue na almajiri. Yanzu kaga almajiri ya taso babu uwa babu uba, an bar shi akan titi, wani na mai tsawa, wani na molesting issue na ko da zai taso babu wata alama ta soyayya tsakanin shi da shi da al'umma a cikin zuciyar shi. Sannan kuma irin waɗannan yaran suna da chances 100 na zama manyan masu kuɗi. Yadda ɗanka kake tunanin zai zama babban mutum, sun fi ɗanka zama samun chance, saboda ɗanka bai da ƙwazo da dagewa Na rigimar nema, na nema yadda wancan yaron zai nema. In ka ƙirga yanzu arewa, ba zan faɗi sunayensu ba, amma za ka ƙirga su manya-manyan masu kuɗin arewa, za ka cire wurin mutum bakwai ko takwas cikinsu wanda duk sun yi ba su yi karatun boko ba, amma sun samu arziki. Wasu su har yanzu za ka ga ana daga da su, saboda za ka ga they only use people, ba su da human relation, ba ka iya business da su gobe ka ce za ka ƙara, saboda a yamutse za su yi maka shi, saboda yadda suka taso kenan. To lallai shi gidajenmu wuri ne za a yi tarbiyyar mutanen da za su zama shugabanni gobe. So ya kamata a ce tun daga neman mata, miji na gari, mata na gari, ka gida da 'ya'ya na gari, ka gida na gari, a samu unguwa na gari. To da haka ake tasowa har a gina al'umma. In ba a irin wannan abun ba, to duk wannan mai ta ƙorafi, mai ta surutu inan, to haka za mu zauna mai ta ƙorafi, mai ta ƙorafi, amma ba abin da zai canza mana.
To masha Allah, mun gode sosai Ibrahim Hussein Abdulkarim da an sa gayyatar mu. Da fatan kuma zan ma kira ka saboda ka yi wani magana kuma ina so in bai da wannan maganar maudu'i gaskiya. Mun gode sosai da zuwa.
Amin, amin.
To masu kallon mu, kun dai saurari wannan maudu'i ta alamomin miji na gari mai tarin ilmantarwa da faɗakarwa daga bakin Ibrahim Hussein Abdulkarim wanda aka fi sani da Zita. To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wannan satin, sai wani satin idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon maudu'i da sabon shiri. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni mai gabatarwa Maryama Idris nake cewa mu huta lafiya.